Sha'anin fina-finai ɗaya ne daga cikin abubuwan da ke kawo ci gaba ga ƙasa, domin ta hanyar sinima al'umma na samun ƙaruwa. Duk da yake ƙasar ta Nijar ɗaya ce daga cikin ƙasashen farko a cikin ƙasashen Afirka da ta shahara a harkar fina-finai, domin ita ce ƙasa ta farko daga cikin ƙasashen Afirka da ta lashe babbar gasar fina-finan Afirka da ake kira FESPACO a shekara ta 1972 da wani film da ake kira Polygame les Oiseaux, wanda babban daraktan nan ya shirya, wato Umar Ganda. Sai dai lamarin sinima a jamhuriyar ta Nijar ya shiga cikin wani halin tagayyara, inda wasu ke danganta lamarin da macewar gidajen haska fina-finai. A baya-bayan nan hukumar da ke kula da harkar fina-finai a Nijar, CNCN, ta soma mai da hankali ganin cewa sha'anin fina-finai a ƙasar ya falfaɗo, inda ma hukumar ta shirya wata gasa ta fina-finai masu gajeren zango domin ba sabbin daraktoci matasa ƙwarin gwiwa don ci gaba da waɗannan ayyuka. A cewar shi, daraktan hukumar ta CNCN, Hamisu Muhammad Kaminu, yake cewa kamar haka.
Takaice mahimmancin wannan gasa da muka ƙirƙira ta shine saboda mu kawo gudunmuwanmu mu santar na mai kula da fina-finai na cewa bisa kan wannan sabuwar tahiya ta ƙasa, akan cewa lalle 'yan ƙasa ya kamata a ce su sauya yanayin tahiya, yanayin mu'amala, yanayin tahiya da kayan ƙasa, yanayin amana, yanayin zamantakewar mu don mu samu mu ci gaba. Mun ga cewa akwai lalatattun ɗabi'u da yawa da yaranmu suka ɗauka, yawancinsu ta hanyar fina-finai ne ko kuma ta hanyar réseaux sociaux ne. Kun gane? Me yasa haka nan? Saboda cewa a mu ba mu yi masa don su gani. Kenan na wata ƙasashe ne suke kallo, wanda tabi'ar da ke ciki ba irin tabi'ar mu bace ba. Don bisa kan wannan ne muka ce to me muke iya yi mu kawo gudunmuwar mu, shine cewa a'a, mu sa wannan kwambala na cewa 'yan ƙasa duka su zo su kawo nasu gudunmuwa, wanda idan muka yi su muka samu wanda suka yi ƙwarewa a ciki, za mu sa su bisa kan réseaux sociaux, za mu sa su bisa kan wajen television don a sa ma 'yan ƙasa su gani, pour que wannan vide kin da ke akwai ya kamata a ce an cike shi kuma an yi occupant yaran namu.
Ya ƙara da cewa wannan gasa ita ce karon farko da hukumar ta shirya domin ba da dama ga matasa daraktoci, domin yin hakan shine zai sa sha'anin sinima ya ci gaba. In ba a manta ba, Nijar ta yi fice a harkar fina-finai. Gurin dai bai huce ba haɗa ƙarfi da ƙarfe ga duk waɗanda suke iya kawo wata gudunmuwa don ci gaban harkar fina-finai a ƙasar ta Nijar.
A gaskiya mu na farko ne, tunda na zo na farko ne muka yi, kuma mun yi shawara ne tsakaninmu, mun gani, muka tambayi kanmu menene muke iya kawowa kanmu gudunmuwa. Akwai wanga, kuma akwai hallau wasu video video da muke yi na sanar da 'yan ƙasa menene ake ce ma patrie, menene ake ce ma nation, menene ake ce ma patriotism, civism, kakane za a yi, wa ake ce ma ɗan ƙasa na gari. Dukka wannan abubuwan muna nan muna yin su, insha Allah sun kusan ida su ma za mu sa su bisa kan réseaux sociaux, za mu sa su dan a bisan talabijin don saboda tabi'ar yaran mu ta gyaru.
Nazari TV, Sahabi Manu Mamman.